Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Duk abin da yake ɗaukan hankalinki, sai randa kika mutu za a ƙirƙiro wani. Maryam ta zube ƙasa cikin kuka wiwi tare da neman alfarma da gafarar mahaifin nata, tana faɗin, "Don Allah baba, na tuba, ka yafe ni, ka yi mini aikin gafara." Mahaifin nata ya kada baki tare da faɗin, "Idan na barki zuwa safe, to sai dai in za ki koma gidanki." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Maryam ta sake ruɗewa da kuka ta ce, "Ni dai baba na fi buƙatar addu'ar ku dan." Ya katse ta, "Tashi ki zo ki fice ki bar min gidana." Ita ma Amma ta saka kuka saboda ta rasa abin cewa. Dubanta Alhaji ya ce, "Auke ma kukan ne? Ai sai ku ta yi, Allah ya kyauta. Ni dai ta fice ta bar min gidana, ba zan taɓa fasawa daga abin da na faɗa ba. Idan kuma za ki bita, to sai ki bita, don ba zan hana ki ba." Yana faɗa musu haka ya shige ɗakinsa ya rabu da su. Muhammad da Jabiru wanda suke tsaye suka matso kusa da ita. Dubanta Muhammad ya yi tare da faɗin, "To ke Maryam, ki koma ɗakin naki mana. Kin san Allah Maryam, duk wanda ya san ki ya kuma san daular da kike ciki sai ya tsine miki idan ya ji wannan abin da kika yi. Musamman ma wanda ya san irin tsananin san da mijinki yake miki. Mamaki zai kama mutane a duk lokacin da suka ji cewa wai ke ce kika ce a sake ki." Jabiru ne ya ci gaba da magana inda ya sassauta murya yake cewa, "Ni kuma da baba zai ji tattawa ya ɗauki shawara ta, da sun bi a hankali su yi bincike, su gane menene asalin musabbabin wannan matsalar." Wani irin duba Muhammad ya yi masa tare da faɗin, "Ai kai wawa ne, ƙaramin yaro kawai. Me za a bincika a ciki, menene matsalar? Ma'azam ɗin ne ba a san halinsa ba ko kuma me kake nufi?" Jabiru ya bashi amsa tare da faɗin,
Dan uwa kana ji ka ji.
"Duk da ni yaro ne ina da ƙaramar ƙwaƙwalwa, amma ba abin mamaki ba ne ƙwaƙwalwar tawa tafi ta manya ja. Kasancewar ba ni da wata matsala ta tunani." Duk wannan abin da suke yi a daidai lokacin Maryam tana jin su. Tunanin Maryam kawai shine ina za ta dosa a cikin wannan talatainin daren. Maryam ta kalli Muhammad tare da faɗin, "To ni ina zan je yanzu?" Jabiru ne ya dube ta tare da faɗin, "Ki zo mu je mu raka ki gidan Baba Bala. Wataƙila ma idan ya zo ya sami baba a shawo kan matsalar." Muhammad ya ce ko shi kansa idan ya san dalilin ba zai taɓa barin ki ki zauna masa a gida ba. Domin kuwa kin san shi kansa yana shakkar babanmu, kuma ke ma sanin kanki ne kin san da haka. Maryam ta amsa masa, "Mu je dai, zuwa da safe zan san yanda zan yi." Muhammad ya ce mata, "Yanda zaki kenan ki koma gidanki." Jabiru ya dube shi tare da faɗin, "Wai kai Muhammad, baka tunani duk abin da ya koro bera daga raminsa har ya zo ya faɗa wuta ya fi wutar zafi?" Maryam ta dubi Jabiru tare da faɗin, "Zan so a ce kai ne yaya Jamilu. Hakika da mun yi magana da kai ta natsuwa a tsanake ta fahimtar juna. Kuma na tabbatar da idan har kai ne muka yi magana da kai, to na tabbata kowa zai fahimce ni." Muhammad ya ce, "Ni dai shawara zan baki, idan har kin yarda to kada ki sake ki tsaya sauraron shirmansa, ki yi abin da ya dace kawai." Maryam ta shiga ɗaki ta ɗauko jakarta ta hannu tare da hijabinta yayin da suka fito suka nufi gidan ƙanin babansu Baba Bala. Gidan wanda yake tsakaninsa da gidansu ba shi da nisa, layi uku ne tsakanin gidan ƙanin baban nasu da gidan mahaifinta. A daidai lokacin da Maryam suka fito suka nufi gidan Baba Bala, dare ya fara yi, domin kuwa ƙarfe 10 ta gota. Sun ci sa'a daidai wannan lokaci ba a rufe gidan ba. Baba Safiya ce ta amsa sallamarsu tare da tambayar suwaye da wannan daren. Cikin sauri Baba Safiya ta ɗauko cocilar da take kusa da ita, ta haska tare da faɗin, "A'a, Hajiya Maryam, lafiya?" Muhammad ne sauri ya amsa mata tare da faɗin, "Kowa lafiyar salau." Ya juya ya dubi Maryam ɗin, inda ya ci gaba da magana ya ce mata, "To mu tunda mun rako ki za mu tafi.
Baba Safiya, mu za mu tafi sai da safe. Mamaki ya lulluɓe Baba Safiya, ta ce masu, a'a, ku ba za ku gaisa da baban naku ba ne? Jabiru ya ce, a'a, a gaida mana shi, mu sai da safe. Idan har muka tsaya ɗaukan wani dogon lokaci, baba zai iya rufe gidansa. Kuma idan har hakan ta faru, kin san akwai gagarumar matsala. Jabiru yana gama faɗin haka, Muhammad ya kalle shi tare da faɗin, ka tuna min, mu je. Baba Safiya ta ɗago kai cikin mamaki tare da duban Maryam. Ban gane yaya Alhaji ya kore ki ba. Me ya faru? Menene matsalar da ta sa har ya kore ki ɗin? Kin zo ne daga Abuja ko yaya? Kaina ne duk ya ɗaure. Cikin jin kunya Maryam ta sunkuyar da kanta tana magana ƙasa-ƙasa. Tun jiya na zo mun rabu ne, shine suka ce wai lallai sai na koma gidan. Zumbur Baba Safiya ta miƙe tamkar saukar aradu ta ji a cikin tsakiyar kanta daidai lokacin da Maryam ta gaya mata wannan magana. Baba Safiya ta maimaita kalmar. Kun rabu fa kika ce. Maryam ta sunkuyar da kanta ta soma zub da hawaye. Matsowa kusa da ita Baba Safiya ta dafa kafaɗarta tana magana ƙasa-ƙasa. Ke kuwa me ya jawo miki rabuwa da mijinki? Maryam ta share hawaye da bayan hannu tare da faɗin ƙaddara ce. Nema Baba Safiya ba ni da zaɓin da ya wuce haka ɗin. Ba ni da yadda zan yi, zaɓi na shine rabuwar. Baba Safiya ta zauna tare da zabga wani uban tagumi. Wani irin gumi ne yake ketowa Baba Safiya a cikin jikinta. Ko a cikin mafarki ko a wasa bata taɓa kawowa Ma'azam za su rabu da Maryam ba. Muryar Baba Bala ta ratso shirinsu inda suka ji yana cewa, Safiya, ke da waye nake jin ku kuna hira sama-sama? Ta ce, shigo ka ji malam, dama yanzu nake so zan shigo gurinka. Maryam ce ta zo da batu marar daɗin ji. Wace Maryam ɗin? Ya yi tambaya tare da shigowa cikin ɗakin da suke. Ganin Maryam ya ce, au, Hajiya Maryam ce? Amsa masa Maryam ta yi ta ce, eh, ni ce baba. Ta durƙusa ta gaishe shi, sannan ta koma gefe ta yi shiru ba tare da ta ci gaba da magana ba. Baba Safiya ta koro masa bayani inda shi ma cikin mamaki ya ci gaba da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Bala ya dubi Maryam tare da faɗin, to shi Ibrahim ɗin bai zo ba ne? Maryam ta amsa masa, ya zo bai daɗe da tafiya ba, har ma ya sai min gado na sa a ɗakin da zan zauna. To shine baba wai ba a gidan shi ba, shi lallai sai na koma gidana. Baba Bala da Baba Safiya suka haɗa baki wajen cewa to auren ya haramta ne? Sun koyar da kanta ta yi ƙasa ta kasa yin magana, ta yi shiru domin san bata fahimci inda suka dosa ba. Kwata-kwata bata fahimci tambayar tasu ba. Cikin ƙosawa Baba Bala ya tambaya, to sake nawa ne? Uku ya miki? Ta ce masa a'a, sake ɗaya ne. Cikin wani sabon mamaki Baba Bala ya ci gaba da magana inda ya ce mata, to me yasa da ya zo ba ku tafi ba?
Ya haɗo da safe, ni kwana ɗumauce ina tunani da dafe-dafe.
Shiru Maryam ta yi bata bashi amsa ba. Baba Bala ya sake tambayar ta ko cewa yi ba zai mai da ke ba. Ta ce masa a'a, ni ce dai na ce mu haƙura. Sake haɗa baki suka yi wajen tambayar ta, to saboda me? Ta ce masa ni dai na bar shi a matsayin ƙaddara. Baba Bala ya sake miƙewa ransa a ɓace. Dole ne ya kore ki daga gidansa, ba zai taɓa haƙura da irin wannan ɗabi'ar da kika yi ba. To menene ya ruɗe ki, me kike hangowa wanda har ya hana ki zama a gidan mijinki? Me kika nema kika rasa? Maryam dai kawai shiru ta yi domin ta san babu abin da za ta faɗa a fahimce ta. Baba Safiya kuwa cewa ta yi, gaskiya akwai wani abu a ƙasa. Ni dai na fi tunanin ko dai asiri ne aka yi mata saboda ganin irin sanda mijinta yake yi mata. Duban Baba Safiya Maryam ɗin ta yi tare da faɗin, bana zaton haka. Ni dai a taya ni da addu'a. Cikin sauri Baba Bala ya miƙe tare da faɗin, bari na kira yayan na ji, domin ni ban san ma me zan ce a kai ba. Baba Bala ya kira mahaifin su Maryam, bayan sun gaisa ya ce masa, Yaya, Maryam ce na ji ta zo da wani zance mara daɗin ji. Cikin zafin rai Alhaji Kasim ya ce, Bala, ka kori Maryam ta fita ta bar ma gidanka. Ko ka san cewa Maryam ce ta takura mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili ba? Babu laifin tsaye, babu na zaune, babu fari bare baki, ba tare da laifin komai ba. Mun yi mata magana mun kaɗa mun raya, ta ce wai ƙaddara ce, a yi mata addu'a kawai. Ni kuma na san hakan ba zai rasa nasaba da irin san da ta ga yana yi mata ba. Ta ga yana rawar jiki akan duk abin da take buƙatar tana so ya yi mata. To ta je can ta nemi wani uban, ni dai ba ne ba.
Kushe ba.
Baba Bala ya amsa masa da cewa to bari dai na kira mijin nata na ji yaya za a yi. Alhaji Kasim ya ce masa ko ka kira shi banda haushi babu abin da za ka ji, domin ba abin da zai iya gaya maka sai abin da Maryam ta ce shi yake yi. Bala, ka duba ka ga yau yaron nan ya zo wai don a yi sasanci, amma abin haushi wasu ya bige da sai mata kayan ɗaki ya zuba mata a ɗakin tarkace. To wane shashanci ne ya girmi wannan shashancin? Cikin mamaki Baba Bala ya ce ikon Allah. To abin da za a yi yaya, zai shigo da safe sai mu zauna mu san yadda za a yi. Tsaki Alhaji Kasim ya ja tare da kashe wayarsa, ganinsa ɓata lokaci ne tsayawa sauraron matsalar su Maryam. Sun kai kimanin ƙarfe 1 dare, Baba Safiya tana ta yi wa Maryam faɗa tare da nasiha da nuna mata irin asarar da suka lafta sakamakon rabuwarta da Ma'azzam ɗin. Baba Safiya ta daɗe tana yi mata bayani akan wannan matsala. Ta nuna mata cewa ba ma ita kaɗai ce ta yi asara ba, har su amma haƙiƙa sun tafka gagarumar asara idan ta rabu da Ma'azzam ɗin.
Dan uwa kana ji, ka ji zancen da zan gaya ma, abin da zan gaya ma.
Ita dai Maryam har yanzu bata ji a ranta cewa za ta koma gidan Ma'azzam ba. Maganar Maryam dai guda ɗaya ce, shine har kullum a yi mata addu'a. Daga masallaci Baba Bala ya wuce gidan ɗan uwansa Alhaji Kasim saboda yadda maganar ta kwana tana ci masa tuwo a ƙwarya. Sun jima suna tattaunawa a kan maganar, yayin da daga bisani Alhaji Kasim ɗin ya kafe akan cewa shi fa tabbas in dai har Maryam ba za ta koma gidanta ba, to haƙiƙa ya sallama ta sai dai ta shiga duniya. Duk da cewa gari bai waye ba, amma Baba Bala bai ji nauyin kiran wayar Ma'azzam ba. Dab da wayar za ta yanke, Ma'azzam ya ɗaga wayar cikin girmamawa. Ya gaida ƙanin mahaifin Maryam maɗaurin aurenta. Bayan sun kammala gaisawa ne ya shaida masa cewa an jima za mu taho nan Abuja ni da Maryam. Allah dai ya sa kana gari. Cikin ɗoki Ma'azam ya ce masa baba ita ce ta ce za ta dawo?
Gashi hadari ya haɗo da safe, ni kwana ɗumauce ina tunani da dafe-dafe.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna subscribe akan Algaita Media, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Labila ce ta kalle ni, na ji ƙaunar ta ta shige ni, amma da sanya harbe ni na ji ruhin jiki da rauni, domin kalar shigarta ta har da motar ta waye kai ni. Ina cikin tunani kaga danjar mata kiraye mu bai ɗaya. Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama. Yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.